الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ne ga watan Sha'aban, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara 2021, a cikin wannan gari, wannan jiha ta Borno. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara zaunar da wannan jiha lafiya da sauran gurare a ƙasar nan inda suke fama da matsaloli na tsaro. A wannan masallaci na fahimci yana cikin wata makaranta ne babba. Me sunan masallacin? Masallacin me? Masjidu me? Ok, Masjid Central Mosque. To, Juma'atu Mosque. Ya na gana ta saɓani. Iktalafa ulama. Ramat Central Mosque. To, kuma abin da yake da ban sha'awa, na ga mafi yawancin, ko in ce duka, wanda suke jagorancin al'amura ɗin sai na ga matasa ne. To shi ne yanzu nake ce ma Imam Malam Abdullahi, lalle dole matasan nan a tsaya a san yadda za a yi a sa su a layin baka ba sai su tashi wani abu wallahi. Wani malami yana wata magana mai tsada, yana ce ayyuhas shabab, ya ku matasa, inna alaikum mas'uliyatan kabira, akan ku akwai matsala mai girman gasken gaske. Yace walan yantasira hadha ad-din, babu yadda za a yi Allah ya taimaki wannan addinin illa idza raja'atum marratan ukhra ila haqiqati, sai idan kun sake dawowa karo na biyu zuwa ga haƙiƙanin yadda addinin musulunci yake. Yace ashraful a'mali qatibatan, mafi ƙololuwar daraja a gurin Allah gabaki ɗaya shine an tamuta khadiman li hazatti, Allah ya ɗauke ka kana wa addinin musulunci hidima. Wayannan matasa muna roƙon musu Allah ya ba su sabati, Allah ya tsare su daga zalla, wanda suka kauce kuma muna roƙon Allah ka dawo da kansu kan hanya. Yace la siyama, musamman ma fi zamanin gurbati saniya, a zamanin baƙuntar addini na biyu. Wasara kullu shay'in haulana gariban wa ajiban wa muzriya, musamman a gefen mu in muka lura da al'amura suka zamanto baki da ababen ban mamaki. Yace lakinnana idza raja'na ila ash-sharb al-awwali, idan muka dawo muka fahimci addini yadda na farko suka shashi, wastamsakna bima kanu alaihi, muka yi riko da abin da suke kai. Yace fa ahlifu billahi innana lamansurun, ina rantsi da Allah mu ababan taimakawa ne. Lita'lamu ba'daha anna man istamsaka bihablillahi fa huwa mansurun walau kana wahda. Dan mutumin da riko da igiyar Allah ko shi kaɗai ne, Allah subhanahu wata'ala sai ya ainihin wata taimaka masa.
Har ya je inda yake cewa annana lan nughlab hatta wa in kana in kana tuna da'ifa. Yace wato a nahnu da'afun, na'am, ya ce muna da rauni. Yace walaysa fi aidina ma fi aidi a ada'ina aw khusumina, lakin ma dumta ala alhaq wa taqifu fi hadha algharz fa anta aljama'a walau kunta wahada. To kai ne jama'ar ɗin koda kai kaɗai kake. Abinda muka fara magana a kansa lakca ta ɗaya, ta biyu, wanda yau shine ta uku, za kuma mu ɗauki wani abu mu ɗora ba tare da ya ƙare ba. Yadda muka jero abin, ana buƙatar abin zai ci gaba ta zama halatta ta 100 ma abin zai iya zama. Shine farkon sharri da ya shigo addinin musulunci su ne wayannan aƙidu, khawarij sai shi'anci, khawarij da kuma shi'anci. To mun ɗauki shi'anci mun fara magana, mun yi ta ɗaya, ta biyu. Yau za mu ɗauki na farko, akwai afkar ɗinsu da kuma aƙidunsu. Jiya mun fara magana, na farko akwai al'imama. Wannan imamancin nan zan dawo in yi magana a kan shi. Sun ce Allah ne ke naɗawa. Sannan na biyu akwai al'isma, isma, wanda koje wanda suke tare da ni a mota, ko wannan shi'a da ya je wani shafi, wani program, yake faɗa cewa Sayyidina Ali da a'imma na Ahlul Bait ma'asumai ne. Mu a gurin mu, mu Ahlus sunna, babu wani mutum a doron duniya da ya isa ya kafaɗa da kafaɗa da annabi. Tare da jifan mu da ake ana cewa maƙiya annabi ne. Da haka sunna ta annabi ce shi kaɗai, kowa sai dai ya bi shi. To shine sai yake cewa da na ce shin Ahlul Baiti ya wajaba su bi sunnar annabi su ma koko? Wai sai ce wai su ma wai juz'i ne daga cikin sunna ɗin. Sai na ce to ai kana iya faɗa cewa juz'i ne, amma menene dalili? Mai dalilin da suka zama juz'i? Saboda tambayar da na mai, na ce masa duk ƙur'ani babu ayar da Allah ya ce abu Ahlul Baiti, amma akwai ayar da Allah ya ce abu sahabbai. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan. Shi da kanshi ya yadda babu aya a Qur'ani, sai ya ce ai ba dole ba ne, tunda masadirut tashri'i guda biyu ne, akwai Qur'ani, akwai kuma mai hadisi. Saboda haka ai Allah ya faɗi sallah ne a Qur'ani a dunkule. Na ce abin da bai gane ba, akwai bambancin a faɗi usul na addini, annabi kuma ya bayanin tafsilin shari'a ɗin a hadisi. Da haka abin da yake usul ne na aƙida ya kamata a samu tushensa daga Ƙur'ani. Na ce kenan tun da kaga aya ta zo a Ƙur'ani ta ce abu ɓangaren muhajir da ansa, biyayyar sahabbai kenan usul ne na aƙida, shi yasa Allah ya kawo shi a Ƙur'ani. Biyayya kuma ga Ahlul Baiti su kaɗai a bisu, abin da yasa babu aya a Ƙur'ani saboda ba usul ba ne na addini, shine dalili. Da haka a samu usul annabi ya bayanin sa a cikin hadisi, wannan daban. Kamar yadda Allah zai ce wa aqimus salata, annabi ya tafsilin sallah a hadisi. Amma dai ai mun samu asalin daga ina? Daga Qur'ani. Sai dai ya kawo ayar inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa. Nace ai ba aya bace cikakkiya, ko rabin aya bata kai ba. Nace ya janyo ayar, ya janyo wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Idan ka ɗauka daga nan inna ma yuridullahu, ko rabin aya bata kai ba. To yana daga cikin dama alamar dan bid'a kafa hujja da nassin da ba cikakke ba, ɗaukar wani ɓangare ya aji wani ɓangare. Inna ma anta mundir wa likulli qaumin had, sai mutum ya ɗauki yanan sai ya hujja da shi. Sai na ce masa to abu biyu Allah ya ambata cikin ayan nan, kace ma asumai ne, amma kuma sahabbai da Allah ya faɗa abu biyar a kansu a suratul anfali, idh yughashikumun nu'as amanatan minhu, amma kuma kuka ce sun yi ridda. Da wanda aka faɗa abu biyu akan shi ya zama ma'asumi, da wanda aka faɗa abu biyar, wa ya kamata ya zama ma'asumi?
Sannan na ce a cikin ayoyin nan da ka ja, a ina ne shi Sayyidina Ali da wani daga cikin a'imma na Ahlul Bait ya taɓa kafa hujja da su ya ce shi ma'asumi ne baya kuskure? A ina ya taɓa yi? Babu. Su suke wannan da'awar. To har yanzu muna neman nassi da ya tabbatar da isman nan, babu. Kuma yana cikin aƙidunsu. Saboda haka ta'arifin sunna a gurinsu ya sha bamban da ta'arifin sunna yadda ka sani. Kai ta'arifin sunna a gurinka shine ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin aw mi. To haka yake ma udifa ila al-ma'sumi min qawlin aw fi'lin aw mi aw taqrib. Maganar da ta fita daga bakin Sayyidina Ali da wacce ta fita daga bakin Annabi a gurin su duk ɗaya take. Wanda mu ba mai yadda da wannan ba. Dan ba Sayyidina Ali ba ne ya rabu da Annabi, ya rabu da Sayyidina Ali ya samu daraja. Sayyidina Ali ne ya rabu da Annabi ya samu daraja. Saboda haka wannan maganar da Alfazazi ya faɗa ya ce ala kulli fannin faddala Allahu fannahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin Annabi. Da haka maganar da ta fito daga bakin manzon Allah ba daidai take da maganar da ta fito daga bakin kowane mahaluki ba. Na yi wannan tambayan ne saboda a cikin Usulul Kafi gabaki ɗaya yana da riwaya wajen kusan 16,200, amma maganganun Annabi fa ba su wuce 100 da wani abu ba. Magana kusan 9,000 da wani abu magana ce ta Limamu Jafaru Sadiq. Al-Imamu Jafaru Sadiq kuma shine wajen limami na bakwai cikin jerin da suka yi. Sannan a gurin su fa da maganar da ta fito daga bakin Annabi da wacce al-Imamu Jafaru Sadiq ya faɗa duk nauyin su ɗaya ba. Kaga ba ya adalci ba, kuma ba a ajiye Annabi matsayin da ya kamata a ce an ajiye shi ba, ba a girmama Annabi yadda ya kamata a girmama shi ba. Sannan abu na uku akwai al'ilmul ladunni, su ma suna da wannan cewa wai kullu imamin min al'a'imma udi al'ilmu min ladar rasul, kowanne an ba shi ilimi daga wajen Annabi. Su ma yan uwan su ba suna da magana ilimi ladunni ba, wa allamnahu min ladunna. To wani ilimi ne dama ba daga wajen Allah yake ba? Eh? Sannan abu na huɗu akwai khawariqul ada, abin da ya saba wa al'ada. Sun ce ya juzu an tajriya hadhihi al-khawariq ala yadi al-imami, ya halatta wa'annan abubuwan da suka saba ma al'ada su auku a hannun imami. Suna ce masa wannan mu'jiza. Duk duniya ba inda zaka ga renin hankali irin in kana karatun littattafan Shi'a. A ce maka wai ƙasa ta taɓa girgizawa a zamanin Sayyidina Abubakar, mutane suka firgita aka rasa yadda za a yi. Aka je aka samu Sayyidina Ali, da ƙasa ta girgiza gidajen mutane suka fara mummotsawa, sai isa ƙafa ida keta, sai ƙasa ta daina motsawa. Wai shine wai iza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu, wai shine al insanu din da dama Allah ya ce malaha. Akwai wani littafi yana nan Madinatul Ma'ajiz, idan kaga tatsuniyar da ke ciki, nan da Allah ta fi ƙarfin hankalin ɗan adam ba zai iya ɗauka ba. Sannan abu na biyar akwai alghaiba. Jiya mun yi magana a kanta, wanda suka ce al-Imam al-Mahdi. Akwai wani littafi wanda Usmanu Khamis ya rubuta, bai wuce shafi 100 da wani abu ba, bai kai shafi 100 ba. Yana da kyau ɗalibai su nemi littafin, sunansa Mata ya Shuruƙu Nurka ya Muntazar. Kun san cewa al-Imam Mahadi wajen sunan mamarsa ma kawai saɓanin da malaman Shi'a suka yi. Sannan wallahi a duk ruwayoyin da suka zo a Shi'a wajen dawowar Mahadi da bayyanarsa, kun san a ƙa'idarsa ta ilimin hadisi babu ruwaya ko ɗaya da ta inganta? Babu. Sannan abu na bakwai akwai arraja'a. Raja'a shine za a yi wani ɗan ƙaramin tashin alƙiyama kafin alƙiyama. Ya ataqiduna anna al-Hasan al-Askari sayudu fi akhir zaman inda ma ya'zanu Allah lahu bil khuruj, lokacin da Allah zai ma al-Imam Mahdi izini ya fito, to lokacin za a yi raja'a. Suna kafa hujja da ayoyi a cikin Qur'ani da yawa don cewa akwai wannan raja'a. Shi wannan nazariyan alaihi min Allah ma yastahiqu ya faɗa a cikin karatuttukansa, ya ce su sun yi imani da raja'an nan. Saboda haka a wayannan shahidan ko shaƙiyan da suka mutu Ya ce wai za su dawo duniya lokacin wannan raja'a ɗin. Suna murɗe ayoyi su ba su wannan muguwar ma'ana. Akwai daga ciki irin su qalu rabbana amatta nasnatayn wa ahayta nasnatayn fa atarafna fa hal ila khurujin min sabil. Wai ka raya musu bi, ka kashe musu bi. Da haka mutuwa ta farko da aka yi, za a sake yin wata kafin tashin alkiyama, ita ce raja'a. Bayan ko ayar ba haka take nufi ba. Allah ya faɗi wannan, ya fassara ta a wani guri, ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum mai amwatan. Sanda kake ɗigon mani, kake jini, kake murga, kafin a busa maka rai, matacce ne kai. Fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, ka fito duniya, zaka rayu, summa yumitukum, sannan zai kashe ka. Kaga mutuwa bi kenan ko? Summa yuhyikum, sannan ya sake tayar da kai, summa ilaihi. To sai suka ce wai a matan da sanataini shine raja'a, za a yi raja'a. Sannan aqida abu na takwas, akwai almutu'a. Suna ganin cewa mutu'a tana daga cikin mafi alherin ibada. Kuma dan ka gane abin iya shege ne, duk wanda ka yi sallama da shi ka ce yana malami a cikinsu ya baka ishi kai mutu'a da ita, ba zai yadda ba. Ko zai yadda? Kun san binciken da BBC ta yi, duk wanda suke bibiyar social media, irin abin da ta je ta binciko a Iraki yadda ake auren mutu'a. Da a ce ma zina, kun ga tare da munin ta Allah ya ce wala taqrabu zina ko innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To da auren mutu'a har gara zanen ta fi sauƙi, domin in mutum ya ajiye mace yana zane da ita, dole ya samun mata gurin kwana da kaza da kaza da kaza. Amma auren mutu'a babu ba. Suna kafa hujja da famastamtatun bihi min hunna, sai suka fassara wai abinda kuka yi mutu'a da shi, fa atuhunna ujurahunna, ya ku ba su jingarsu. Haka suke fassara. Dama ɗaya daga cikin matsalar su, ba su da alaƙa da Ƙur'ani. Ka kalli siyaƙin ayoyin tun daga farkon da Allah ya fara magana, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa wa la ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin wa ashiruhunna. Kaga ana maganan aure na hakika ne. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa isman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad abda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan galida. Sannan aka zo aka ce maka ga waɗanda ma wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Aka zo aka ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana min. Duka maganan aure ake yi fa na haƙiƙa ba. To shine Allah ya ce wal muhsanati minan nisa illa ma malakat aymanukum. Sai ya ce kitabullahi alaikum wa uhilla lakum an tabtagu bi amwalikum musinina to famastamta'tum bihi minhunna. Abinda kuka ji daɗi na auren matan da kuka ku ba su ujur ɗinsu, shine sadaki. To sai suka fassara shi da ku ba su jingarsu. Da haka suna kiran macar mutu'a, suna ce mata almusta'ajara, aiki kawai ake ɗaukar ta a yi da shi. Sannan ga falala ta ƙarya da suka kawo fa, a ce wai man mata walam ya tamatta ja a yawmal qiyamati huwa ajdau. In ka mutu baka auren mutu'a ba, za ka zo ranar alkiyama da yankakken hanci. A ce wai annabi ya ce man tamatta'a, in kai auren mutu'a sau ɗaya, wai kana darajatuhu ka darajatul Husayn, daidai kuke da al-Imam Husaini. In kai so biyu Hassan, so uku al-Imam Husayn Ali. In kai wai annabi ya ce kana darajatuhu ka darajati. Wannan faɗi yana cikin littattafansa ba.
Amma duk in an gama wannan, in ka tambaye shi ka ce masa dala na Fatima ta yi auren mutuwa, zai ce maka a kai kuma ka yanzu kuma gata da Fatima. Eh, kenan yanzu a musulunci ka samu wata falala da na Fatima bata samu ba. Kuma a cikin a'imma isne a shari'a ɗin nan kaf cikin su waye dan mutuwa a ciki? To haka mutanen nan suke. Yanzu kun ga zakka da Allah ya hada da sallah da zakka a Qur'ani sama da guri 50, sai suka ƙi ba zakka muhimmanci, sai suka ba khumusi muhimmanci. Har sai da ta kai wajen karɓar khumusi yanzu wani sai ya ce fetirin da ka zuba ma a motarka akwai khumusi, fetirin motarka. Saboda me? Zakka kaga sai shekara, idan an zo za a raba dukiyar 40 ne, za ka ba da ɗaya ka riƙe nawa? 39. Shi kuma kumusi za a kasa nawa? Biyar. Za ka ɗauki huɗu ka kawo alaga ta malam ɗaya. To tunda ana cin inna kasiran minal ahbari war ruhbani la yaquluna amwalan nasi bil batili, to tunda suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna, shi yasa ai na sha faɗa musu, nace in ba ahli sunna ya samu matsala ba, ko da malamin shi ya faɗa harkar neman duniya da sunan addini, nace ku da kuke barayi ma kuna cin dukiyar mutane ta hanyar sata. Nace wannan kuma sun sata ne. Yaushe ya fara? Wannan kuma sun cin dukiyar mutane ne. Asalin kumusi ana karɓarsa ne ga wanda ba musulmi ba. Ba Allah ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi, to sai kuma ka zo kana karɓar kumusi hannun musulmi. Ka gani? To wannan yana cikin abin da suke mutu'a. Sannan abu na tara, ya ataqiduna bi wujudi mushafin ladayhim, suna itiqadin wani mushafi da suke ce masa mushaf Fatima, wanda a karatuttukan mu kwanan nan na yi magana, sun ci ya kai ninkin Qur'ani ukun da ke hannun musulmi, kuma babu harafi ɗaya na Qur'ani a cikin shi. Sannan kuma saukarwa da na Fatima aka yi wannan mushafin bayan annabi ya bar duniya. Sannan abu na 10, suna yin bara'a ga khulafa ar-rashidun, Abubakar, Umar, Usman. Sannan suna siffanta su da siffofi mafi muni. Wa hum yanaluna kadhalika min kathirin min as-sahaba bil la'an, suna taɓa mutuncin sahabbai da yawa wajen tsine musu da zagin su. Wala yatawarrauna an naila min ummil mu'minina Aisha, ba sa taka tsantsan wajen taɓa mutuncin matar manzon Allah. Ɗaya daga cikin su wanda muka yi debate da shi, wanda suke bibiya sun sani, bai da mutunci. Duniya tana jin shi yake faɗa, ya ce matar baban shi tafi matar manzon Allah. Haka yake faɗa. Ya ce wa Nana Aisha ‘yar bida'a. Haka yake faɗa. Ta akwai su suna nan marasa mutunci a mataki na duniya, irin siyasar Habib, wanda asalinsa ɗan ƙasan Kuwait ne, aka kore shi yanzu ya koma Ingila da zama. Ya taɓa haɗa walima, taken walimar shine murna da ranar da Nana Aisha ta mutu. Yazo idaddan karawa Nana Aisha zagi. Yazo haka suke yi, irin su Hassanullahi Yari, haka zaka ga ya zo ya ce wai Sayyidina Abubakar da Umar, wai Ariel Sharon na Isra'ila in yana da kare, karensa ya fi Abubakar su Umar su 1000. Haka suke faɗa. Duk wayannan maganganu ne muna nan da bidiyoyinsa da suke faɗa. Ma kana hadisan yuftara, ba wai abu ba ne kawai da muke zuwa mu kirkira mu faɗa. A'a, maganganun suna nan da saututtukansu da komai sun yi. Sannan yana daga ciki almughalatu, wuce gona da iri da wasansu suke yi akan shaksiyar Sayyidina Ali da wasu daga cikin Ahlul Baiti. Wannan na babba da misali cikin karatuttuka, a ciki akwai wanda suke cewa Sayyidina Ali, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa yadda, cewa a duk matsayin da ka sani na Allah ne sun ɗauka sun bashi. Har sai da daga cikin manyan malamansa Kamalul Haidari yake cewa mu'amalar 'yan Shi'a da Ahlul Baiti, ya ce kaman wani ya gina kamfani ne da Allah. Yanzu ka gina kamfani sai ka ɗauko wani, kai sai ka sauka, sai ka bashi kamfanin ka koma gefe.
Idan suna so su zagi sahabbai, sai su nuna cewa Ahlul Bait mutane ne masu rauni, an cuce su, an hana su sakat. Idan kuma suna so su bautar da mutane, sai su nuna juya duniyar nan yana hannunsu ne. Haka suke. Sai ga Kulaini ya tafi cikin Usulul Kafi, ya buɗe babun annal a'immata ya alamuna mata yamutuna wa annahum la yamutuna illa bi ikhtiyarin minhu. Sun san yaushe za su mutu, kai sun san ma ilmi ma kana wa ma yakunu kaifa yakunu, duk sun sani. Ka gani, aqida mai cin karo. Sannan abu na 12, akwai idin da suke ce masa Idil Gadir Khum, wa huwa idul lahum yusadifu al-yawm ath-thani ashara min shahr Zulhijja, idin da ya dace da 12 ga watan Zulhijja. Wannan Ghadir Khumm ɗin nan guri ne fa da Annabi aka samu matsala ya tura Sayyidina Ali wani guri, a nan ya faɗi maganan man kuntu maulahu. Inda Annabi yana so ya faɗi saƙo ne da duk duniya yake so ya isar masa, a Hajjatul Wada ya kamata ya faɗa, ba sai da musulmi suka watse ba. Sai suka zo suke jirkita hadisin. To wannan Idil Ghadir Khumm ɗin shi suke ɗauka, sun ce ya fi Idil Adha da Idil Fitr. Shine wannan zindiƙin na Kano ya zo yake cewa wai wannan idin wai yana da asali fiye da wancan, wai akwai bambanci tsakanin abin da Annabi ya kafa da abin da wani ya kafa. Ya kasa gane cewa akwai abin da wasu annabawan suka kafa, da suka kafa kuma Allah da ya gama lissafo su, su 18, Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shirya wa'annan annabawa. To Idil Ghadir Khumm da haka muna da idi guda biyu a musulunci, 'yan Shi'a kuma suna da nasu na uku, Idil Ghadir Khumm. Sannan yu'azzimuna idan Nairus. Ba mamaki wannan baka taba jin shi ba. Akwai idin da 'yan Shi'a suke sunansa idin Nairus. An-Nairus wa huwa min a'yadil Fursi, yana daga cikin idin da suke yi tun a zamanin da daular Farisa take da mulki a hannunta. Kuma da suka shigo musulunci har yanzu ba su yi watsi da wannan idin ba, kuma suka kirkiro masa hadisai na falalar idin, idin Nairus. Da haka suna yin wanka da komai, sun ce ma wanka ranar wannan idin sunna ne, idin Nairus. Sannan kamar yadda aka sani, lahum idun yuqimunahu fil yawm at-tasi' min Rabi'in al-awwal, suna da idin da suke ranar 9 ga wata na Rabi'in al-awwal. Wa huwa idu abihim Baba Shuja'uddin, shine wa huwa alladhi laqabu bihi Abalu atal Majusi, wanda ya zo ya kashe sai na Umar a masallaci. To akwai rana da suka ware ta girmama shi, suna mata idi. Sannan suna tsayar da wato hafalat na ta'aziyya da kuka da ihu da yin fina-finai da kuma tamsiliya da yawa daga cikin aiki waɗanda suka haramta da sunan an kashe al'imamu Husaini a yashe a 10 ga watan Al-Muharram. Kowa ya sani, shi yasa an kana sa baƙaƙen kaya to ka dinga tunawa in watan Al-Muharram ya zo, kakkasawa mutane shi ba a ganka a ɗauka to ko shi ma ya faɗa ne ko ya faɗa ne ko ya shiga ne. To suna yin wannan da sunan kisan al'imamu Husaini, har sai da ta kaifa yanzu akwai malaman shi'ar da suke cewa ranar 10 ga wata na Al-Muharram, wannan taron da suke yi masu dukan ƙirji suna yi, ana karanta ta'aziyan Hussein, al'imam Hussein. An tambayi wasu malaman cewa da mutum ya tsaya ana dukan wannan ƙirjin da shi da ya karanta ƙur'ani wanne ya fi? Sai suka ce gara ka tsaya inda ake karanta ta'aziyan al'imam Hussein da ka karanta ƙur'ani. Wala fatoyin suna nan a intanet, malamansu sun yi cewa gara ka tsaya wannan kana sauraron wannan ta'aziyar da ka tsaya kana karatun ƙur'ani a wannan munasabar ta 10 ga watan Rabi, 10 ga watan Al-Muharram. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwansu. Sannan akwai alaƙarsu da abu guda 10. Na farko, alaƙar 'yan Shi'a da Allah shirka ne. Shirka. Wallahi in kana Ahlus sunna ka kana jin tsoron ɗan Shi'a to ka lalace ne.
Saboda wallahi duk wanda yake akwai shirka a zuciyar shi, Allah sai ya jarrabe shi da tsoronka. Ita ce ƙa'ida. Allah da ya ce wa musulmi balillahu maulakum wa huwa khairun, sai ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima mi ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Kun san cewa malami mujtahidi a Shi'a wanda ya kai mataki na ijtihadi, mu yanzu kun ga ba wanda aka ce dole ka bi shi 100%. Al-Imam Maliku yana magana ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alayhi, illa me sai ya nuna kabarin annabi ce sai mai wannan kabarin. Amma littafinsu na farko bai wuce shafi 100 da wani abu ba da suke karanta na Muhammad Muzaffar, a shafi na 34 yana faɗa yana cewa aqidatuna fil mujtahidi, mu yan shi aqidan mu dangane da malami in ya kai mataki na mujtahidi, annahu na'ibul lil imami hala ghaibatihi, shine wakilin imami lokacin da imami bai nan, wa huwa al-hakim ar-ra'isu war ra'is al-mutlaq, shine hakim, shine shugaba na gabaki ɗaya, war raddu alaihi raddun alal imami, idan ya faɗi magana ka musa masa daidai yake da imami ya magana ka musa masa. War raddu alal imami raddun ala Allah wa huwa ala haddi shirki billahi, imami kuma in yi magana ka musa masa daidai yake da shirka da Allah. To alaƙar su da Allah shirka ɗaya kenan. Na biyu, alaƙatuhum bin nabi sallallahu alaihi wasallama al-kadhib, alaƙar su da manzon Allah ƙarya ƙarya. Ranar nan na faɗa na ce kun san har isnadin jaki akwai a cikin Usulul Kafi, daga jaki zuwa baban jaki zuwa kakan jaki akwai. Sannan a yanzu baka gani ba shi wannan nazariya wai yanzu wai jikan annabi ne. Ka gani ko kun san inda ake samu duk wanda ya motsa sai ya ce ai jikan ma'aiki ne, ko dai can ko can, amma ba a cikin mu ba. Amma dan ka zama jikan annabi mu ba shi ba ne matsalar, amma dai ka san Allah bai aiko mana kai ba ko? Yawwa. To ya zama jikan annabi shi ba. Da ƴan uwansa da iyayensa, malam ana shigantaka a ƙasar nan malam. Wallahi yanzu a Kaduna a kowanne fa na san sa ba. Wasu ma a taso su sun yi abubuwa marasa kyau. Ni ban san iyayensu ba, ban san ta ina ba. Wallahi kawai sai in ga mutum ana duka a gaida shi. Me ya faru? Sai a ce ai ya zama jaddaji kan ma'aiki ne. Ka rasa sanin ta ina wannan suka haɗu da annabi. To ya zama jikan ma'aiki. Sannan alaƙatuhum bil qur'ani taharifun, alaƙarsu da qur'ani karkatar. Kwanan nan cikin karatutukan mu na saka bidiyon wani malami ana ce masa Abdulhamid al-Muhajiri. Ya ce sayyidina a lokacin da ya zo duniya, mama shi Fatima take ta ana haihuwarsa yana zuwa duniya, ta ji yana karanta qad aflahal mu'minuna tun daga farko har ƙarshe, aya 118. Lokacin batun annabi ba a fara mai wahayi ba, ga kuma Allah yana cewa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Amma shi sai na yana zuwa duniya ya fara karanta qad aflahal mu'minun tun Allah bai aiko annabin ba. Ka gani, inna anzalnahu fi lailatul qadr, duk musulmi sun yarda cewa inna anzalnahu mun saukar da Qur'ani, amma su a gurin su an saukar da sayyidina Ali ne. Lailatul qadr ita ce na Fatima. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min salamun hiya sunti hiya yaqudu ila na Fatima. Haka suke fassara Qur'ani. Ka ha ya ayin sadi, sai su fassara kafin din sai ce Karbala, yawun din sai ce Yazid dan Muawiya, ya ayin ainin din sai ce Atashil Husayn, sadun din sai ce Sabarul Husayn. Haka suke fassara Qur'ani. Duka wayannan muna nan da bidiyoyinsu da malamansu suke wa Qur'ani haka. To alaƙar su da Qur'ani taharifi, karkatar da zancen Allah, haka suke. Sannan alaƙar su da matan annabi ƙazafi, ƙazafi. Sannan alaƙar su da sahabban manzon Allah kafirtawa.
Ita ce ta biyar. Sannan alaƙarsu da matan musulmi mutu'a. Mutu'a. In ka ga matashi ya shige ciki wani lokaci ya yi lim, to akwai harka ta alwajuda a ciki. Sannan alaƙarsu da malaman musulunci suka. Sannan alaƙarsu da zaman lafiya tawaye. Sannan alaƙarsu da matasan musulmi shine al'idlal, batar da su. Mai shi'a suka gina na addinin musulunci a duniya? Da ga za ku je ku musulantar da mutane sai kun koya musu addini. Yanzu ɗazun nan nake gani a intanet, Yasir Habib ɗan wani ne fa ya zo fa zai musulunta fa, yana laƙana mai kalmar shahada. Daga ciki karan farko mutum zai shigo musulunci, kana cewa dole sai ya ƙudirci ya farta Abubakar da Umar da Usman ɗan wuta ne, Nana Aisha ‘yar wuta ce, Hafsa ‘yar wuta ce. Mutum zai shiga musulunci kana faɗa min haka. Sannan alaƙarsu da zaman lafiya zanga-zanga, haka suke yi. A daga nan ne, kamar yadda zan zo in yi bayani, da yawa daga cikin musamman waɗanda suke ruɗuwa shine ‘yan uwan sufaye. Wasu suna sani, wasu kuma son zuciya ne. Wasu ƙiyayyarsu ga ahalus sunna yasa suke ganin ‘ya'yansu gara su yi shi'a da su alaƙa da wa, wanda sai daga baya bala'in zai bayyana gare su cewa hatsarin ya wuce yadda suke tunani. Kun ga mun yi musharaka da su wajen littattafai, amma fa su shi'a ba abin da aka haɗa da su. Ni'matullahi Aljazairi haka ya faɗa cikin Al'anwarun Nu'maniya, ya ce ba za mu taɓa haɗuwa da ahlus sunna akan Allah ɗaya ba, ko annabi ɗaya ko shugaba ɗaya. Ya ce in dai wannan annabin da izo Allah ya aiko shi, Abubakar shine khalifan sai, ya ce wallahi wannan Allah ba mai da shi ba, annabi ma ba mai da shi ba. Haka ya faɗa cikin littafin Al'anwarun Nu'maniya. To suna da littattafai guda takwas, kamar yadda muke da kutubus sitta ko tis'a. Akwai littafin a Alkulaini wanda suke ce masa Usulul Kafi. Kulaini ya rasu hijira 329. Wannan shine muka faɗa cewa littafin nan yana da riwaya ta kai kusan 16,200. Ya kasa shi mujalladi guda biyu shi akan aƙida, a sannan haka yi shi mujalladi takwas ne, shine bugun farko da suka yi masa. Akwai al'usul, akwai alfuru, sannan akwai ar-rauda. Mujalladi biyar ɗin shine Furu'ul Kafi, sannan Rauda mujalladi ɗaya shine Rauda. Sannan akwai littafi na biyu wanda Mallai Hadruhu Alfaqi Ibn Babahi Al-Qummi ya rubuta, ya rasu 381. Sannan wannan littafin shi yana da adadin riwaya ta kai 9,044. Sannan akwai littafin Tahzibul Ahkam wanda ya rubuta shi, ya rasu 360. Shi suke ce masa Sheikhu Ta'ifa, shine Abu Jafar Muhammad bin Hassan At-Tusi. Wannan malamin ya kawo wato a cikin wannan littafin nashi riwayoyi wanda suke masu cin karo a ciki, wanda sun kai wajen ruwaya sama da ainihin wato 500 a ciki. Yana da adadi na babi babi wajen babi 393 a cikinsa. Sannan akwai Alistibsar wanda shi Dusin ya rubuta, yana da riwaya ta kai 5511. Sannan akwai littafin Alwafi, shine na biyar, na Alkashani. Wannan malamin ya rasu hijira 1091. Sannan akwai Biharul Anwar Aljami'a li Durari Akhbari A'immat Ahli al-A'immat al-Athhar na Muhammad al-Baqir al-Majlisi, shine littafi na shida. Sannan wannan littafin nashi ya tattaro fanni-fanni daban-daban, kamar yadda Muhsin al-Amin yake faɗa cikin Ayanu Shi'a a mujallari na 1 shafi na 293, ya ce ya tattaro wajen littafi 70 daga cikin littattafan Shi'a ya haɗa cikin littafin Biharul Anwar. Shi yasa yawan littafin daga nan gurin zai kai can gurin, dan ya kai mujalladi volume 1 har wajen 115 littafin.
Sun ci kuɗin banza, sun samu lokacin banza, shi yasa suka yi rubuce-rubuce mara amfani. Sannan akwai littafi na bakwai, shine Wasailu Shi'a ila Tahsil Masail Shari'a, wanda suke ce masa Al-Hurr al-Amili rubuta. Sannan akwai wannan littafin, yana da riwaya ta kai wajen 35,850. Sai da ya ɗauki kusan shekara 20 yana tattara sannan ya rubuta littafin. Sannan akwai littafi na takwas, shine Mustadrakul Wasa'il na Tabarisi. Wannan littafin yana da adadin riwaya shi ma ta kai wajen 23,000 a cikinsa. 'Yan Shi'a suna da sunaye, a cikin sunayensa akwai Shi'a, akwai al'imamiyya, akwai al'isne a shari'a, akwai alƙata'iyya, sannan akwai ashabul intiza, saboda suna jiran al'imam al-Mahadi. Sannan akwai arrafida, akwai alja'afariya, sannan suna kiran kan suna taimakan su wai alkhasa, su ne keɓantattun mutane. In kada sun ce amawa, wai ahli sunna ne gama garin mutane, ahli sunna ne amawa. Suna bin hanyoyi wajen guda bakwai wajen ɓata addinin Musulunci. Hanya ta farko, al-ikhtilaf wal kadhib, ƙirƙirar ƙarya. Hanya ta biyu, az-ziyaratu ala al-hadisa aw an-nuqsan minha bi qasd at-tashwih. Wani abu na tarihi ya faru, sai mutum ya rage ko ya ƙara don ya ɓata surar yadda abin ya faru. Kun san idan abu ya faru, Allah sai ya ce walaula isami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim. Me yasa an ka abu ba za ka yi zato na alheri ba ga ƴan uwanka mu'mine maza da mu'mine mata? Don abu ya faru, sai su rage wani abu ko su ƙara wani abu don shawwa ɓata yadda abin ya faru. Misali, sa annabi yana ya zo wucewa, sai ya ga sahabbai a zaune, sai ya ce muku su, ina muku kashedi da zama akan hanya. Sai suka ce, wala ya Rasulullahi, ba mu da inda za mu zauna in ba nan ba. Sai suka ce, ka gani, in ban da sahabbai ba su da tarbiyya, ya annaba zai ce kar su zauna a guri sai sun zauna? Shi fa annabin yana da rai bai ce sun mai rashin kunya ba. Allahn da ya fi kowa ƙaunar annaban bai turo wahayi ya ce to kun wa annaba rashin kunya ba. Sai shi yana zaune a wannan zamanin, shi ya gano an yi mai an yi rashin kunya. Sai ya ce maka ai wa ma yantiqu anil hawa. In ka ce masa to in haka ne, amma ka san hadisa ta Hudaybiya ta faru, annabi ya ce sai na Ali igoge rubutu, ya ce ba zai ba. Ya ce a nuna mai, aka nuna mai igoge gurin. Duk ahli suna ba wanda ya ce to tunda annabi ne ce wanda ya goge, shi ma wa ma yantiqu anil hawa. Magana ce kaga su ne za su ba tarbiyya, ya annabi zai ce aikana. To irin tarbiyyar da ahli sunna suke da ita wajen mu'amalar manyan bayan Allah ba ita bace tarbiyyar da suke da yau. Wai sai gashi yanzu da suke shan bugu, sai ka ji wannan shi ana cewa wai amma wani uzuri. Shi ya ki wasu habbai uzuri, amma yana cewa ai ma wani wa, yana ce ai wani uzuri. To sai annabi ya ce to in babu makawa sai kun zauna. Ai daga nan ne muka samu. Da sun yi shiru ba su tsaya wannan matsayin ba, an taɓa aka da ni da kai duk ba mai sama zauna a gefen hanya ba yanzu. Ba isa a zauna ba. To sannan akwai at-ta'wil al-batil lil ahdath, wata matsala ta faru ai mata fassara mara kyau. Sannan akwai ibrazul masalib wal akhta, ƙoƙarin bayyana da aibun wani da kuskuren wani kawai. In sai na Abubakar sai ga wani ya zo kai ƙoƙarin yake ya aibanta shi, ya nuna maka azzalimi ne, ya cuci ‘yar manzan Allah, ya hana ta gado. Ba yana cikin abin da suke faɗa ba, wanda mun tattauna da wani a cikinsu akan wannan matsala, kuma masu hankali duk sun ji abin da ya faru, cewa har a cikin littattafansu ya tabbata cewa annabi ya faɗa cewa na hannu ma'ashar al'anbiya ila nurasu, ko ya ce fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa inna ma warasul ilma, sun gadar da ilimi. Duka abin da suke kafa hujja da shi ba dalili ba ne. Wai Allah ya ce wa warisa Sulaimanu, gado ne na annabta, saboda wala qad atina Dawuda wa Sulaimana me Ka koma matsalar su ba su da alaƙa da Ƙur'ani ne wajen karanta shi. Sannan akwai sina'atul ash'ari li ta'yid hawadithin tarihiyya, ƙirƙirar waƙoƙi ma na ƙarya. Sai wata abu ya faru, sai kai wani zo ya ƙirƙiro wasu waƙoƙi na ƙarya, sai maka cewa ai lokacin ma da ya faru wane ma sai da ya waƙa akan hadisa kaza. Sannan akwai wata ulkutub wa rasail muzayyafa, sanya littattafai na ƙarya. Sannan yana cikin hanyar yan Shi'a istighlalu tashabuhul asma'i, ƙirƙirar sunaye masu kama iri ɗaya. Yanzu ba kowa ba ne ya san cewa al-Imam Ibn Qutayba guda biyu ne. Akwai Ibn Qutayba Ahlus sunna, akwai Ibn Qutayba dan Shi'a. Ibn Qutayba dan Shi'a shi ya rubuta littafin al-Imama wa Siyasa. To sai dan Shi'a ya zo yana ce maka Ibn Qutayba ya ce. To wanne? Akwai Muhammad bin Jarir bin Yazid Abu Jafar at-Tabari, wannan shine mai tafsirin Tabari. Akwai Muhammad bin Jarir bin Rustam Abu Jafar at-Tabari, wannan dan Shi'a ne. Kuma nafsu sana suka mutu, shekara 310 wannan ya mutu, wannan ma shekara 310 ya mutu. To sai dan Shi'a ya zo na ce maka Tabari ya ce, ya kawo maka nafsu sana ka gani. To idan ba ka lura ba, wallahi ba za ka iya gane wani ɗabarin ba ne. Wannan yana cikin hanyar da suke bi ta yaudara wajen yaɗa aƙidunsu. To yana ciki wanda da yawan mutane ba su sani ba, wanda kullum nake faɗa nake cewa usul na addini, saboda kada a samu saɓani. Kun ga da Allah ya tashi sai ya turo mala'ika Jibrilu a sura ta mutum, sai ya zo ya karantar da sahabbai. Sahabbai suka gan shi. Hadisin ittala alaina rajulun sananne ne. Wani mutum ya zo, mala'ika ne, ya tambayi Annabi mal islamu, ya faɗa mai imani, ya faɗa masa. To tushen farko, rukunnan imani guda shida da ahli sunna suke kai, ya saba daga Shi'a. Kaga wallahi ɗan shi amma wanda suke cikinta ba duk wanda yake cikin ka tambaye shi bai rukunin imani a gurin ku zai faɗa ma. Wani ya ɗauka cewa rukunin imani irin yadda ahli sunna suka yi haka ne, ba haka ba ne. Mu rukunin imanin mu guda shida, Ƙur'ani ya faɗo su guda biyar a jere sara. Na shidan ya yi ishara, sannan izo bayyana cikin ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani. Akwai laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, shine ɗaya. Sannan akwai ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfuru billahi, shine na ɗaya ko, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Malamai suka ce me yasa nan wajen ayin ba ambaci na shida ba, imani da kaddara? Saboda can walakin albirra man amana billahi, da nan wa man yakfuru billahi, saboda imaninka da Allah tun farko yana da alaka da imaninka da kaddara ne. Amma kuma tare da haka Allah ya yi ta magana a cikin Alqur'ani, qad ja'ala Allahu likulli shay'in faqaddarahu taqdira wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ko kuwa ga sunan ayoyi da yawa wanda Allah ya tabbatar da kaddara. To shi yasa kullun nake cewa Allah ka saka wa malaman mu magabata da alheri. Duk abin da kuka sani sawabitu na aqida, sai da suka kafa shi tukunna, sai da suka nemo masa dalili sannan suka kafa shi. Idan ka kuskura ka kudirce abu sannan ka tafi neman dalili, to a lokacin abin da ma ba dalili ba sai za zama dalili. Da su kuma abin da 'yan bid'a suke yi kenan. Kuma wallahi har gobe, har gaba da gobe, in dai za a tattauna tattaunawa ta hujja da hujja da ahli sunna, to za ka samu ba wanda zai kai labari a cikinsu. In kaga an tattauna da ahli sunna an samu matsala, to wanda ya wakilci sunnan ne yake da matsala, ba sunnan bace take da matsala. Abinda Malamin Abdulwahab ya faɗa cikin Kashfu Shubhat kenan, ya ce innamal khawfu Alal muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu sila. Ka shiga hanya da abokin gaba ba makami a hannunka, dole a yi maka illa. To shi yasa zaka samu har gobe in kana bin tattaunawa ta duniya haka zaka gani ana shan wuya, ana shan kashi a hannun Ahlus sunna in dai an tattauna. To wayannan su ne rukunin imanin mu. Nasu kuma ga sunan, akwai at-tauhidu. Kuma tauhidin nan kakka ɗauka ba wai ta Allah ba, ba haka suke nufi ba. A'a, suna nufin duk wata sifa da Allah ya tabbatar da kansa a kore mai ita, shine at-tauhid. Sannan akwai annubuwa, sannan akwai al-mi'ad, sannan akwai al-adlul ilahi, sannan akwai al-imama. To wannan imamancin shine muka ce musu muna neman nassi qat'i subut a Qur'ani, qat'i dilala, har yanzu babu. Shi yasa duk wanda yake so wai sai ya haɗa kai tsakanin musulmi da 'yan shi'a, aiki ya gan shi. Dan ba a ma haɗu da su a usul na addini ba, ballantana ka iya haɗa su da mutane. Musulmi sun yi nan, su sun yi nan. Idan ka dawo ta ɓangaren rukunnan imani, shika-shikan musulunci namu biyar ne: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan, sallah, zakka, azumi, sai me? Nasu kuma guda shida ne. Kaga bil aksi, akwai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da manzancin annabi, sai sallah, sai zakka, sai azumi, sai aikin haji. Sannan akwai alwilaya, sun ƙara da na shida, alwilaya. Kuma abin da zai baka mamaki fa, kun san wannan al'imama ɗin da suka kawo ta rukuni na biyar a cikin rukunin imani, suka kai ta a cikin shika-shikan musulunci na shida, kun san a gurinsu ta fi sallah, ta fi zakka, ta fi azumi, ta fi aikin haji. Inda za ka yi kalmar shahada a je lahira ba ka yi imani ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ba tadda yadda za ka yi taimaka amfani. To daga nan ne akwai wasu abubuwa guda 20 da nake so in faɗa a gurguje. Abu na farko, 'yan Shi'a suna da ƙudurin cewa duk wanda bai yarda da wannan imamancin ba kafiri. Ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan ita ce mu'amalar da suke maka. Sai dai taƙiyya ta hana su faɗa a kanka. Ya tabbata a cikin littafin Ilal Shara'i da Al-Khisal da littafin Basair da Ithbatul Huda da Ta'awil da Biharul Anwar da Nurus Saqalain da Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an, sun kawo riwaya cewa urija bin nabi ila sama'i 120 marra. Dan Allah, sau nawa aka Isra'i da Miraji da annabi? To sun ce an yi Isra'i da Miraji da annabi har wajen sau 120. Shi yasa wannan zindiƙin na Kano, shi tashayya sun mata zandaka, ya zama ya ɗauki aƙidu na shi'anci, sannan ya ƙara da wasu. Dan akwai aƙidun da 'yan shi'a sun yarda da su amma ya ƙaryata. Yana ciki akwai matsalar mai iraji, ya ce fi da su ba su kuma sun yarda an yi. Sai suka ce ma min marratin, babu wani karo so ɗaya, illa wa qad awsallahu azza wa jalla fiha annabiyya, face sai Allah ya wa annabi wasiya bil wilayati li Ali wal a'imma aksara mimma awsahu bil fara'id. Sai ya masa wasiya akan imamancin Sayyidina Ali sama da wasiya ga duk wani abu da ka sani an yi akan farilla ta addinin musulunci. Ba an yi magana akan sallah ba, zakka, azumi, aikin haji da komai. To sun ce an wa annabi wasiya akan imamancin Sayyidina Ali sama da duk wani abu da ka san farilla ne a musulunci. Sannan sun sake kawo ruwaya cikin Amal na As-Saduq a shafi na 154 da Uyunul Akhbar cewa wai Ali suka ce daga Zainul Abidin ya ce wai inna afdalal baqa'i, mafificin guri, ma bainar rukuni wal maqam, shine tsakanin rukun da maqam. Walau anna rajulan ummira ma ummira Nuhun fi qaumihi alf sanatin illa 50 aman. Inda za a raya mutum irin shekarun annabi Nuhu, ya sumun nahara, kai azumi da rana, wa yaqumu fi dhalika al-mawdi, sannan kana tsayuwar ibada ta dare a wannan gurin, sun malaki Allah bi ghairi wilayatina, Sannan ka haɗu da Allah ba tare da ka yarda da wannan wulayancin ba. Suka ce lam yanfa'uhu zalika shay'an, wannan ba zai ma amfanin komai ba. Haka suka faɗa cikin littattafansu. Sannan ga maganar da Mufid ya kaito cikin Biharul Anwar, ya ce wato me yake faɗa? Cewa yake shi Mufid ya kaito ijma'il imamiyya ala anna man ankara imamata ahadin min al-a'imma. Idan kai inkarin imamancin ɗaya daga cikin a'imma ɗin nan, kai musun abin da Allah ya wajabta a kansu na cewa su Allah ya naɗa, sai ya ce fa huwa kafirun dalun mustahiqun lil khulud fin nari. Kai kafiri ne, arne, ka cancanta in an tafi lahira sai ka shiga wuta. To suna kafa hujja da dalilai da dama wajen tabbatar da wannan. A ciki akwai hadisin yakunu 12 kulluhum min Quraish, da hadisin la yazalu al-islamu azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraish, da la yazalu hadha ad-din azizan mani'an ila 12 rajulan, da la yazalu ad-din qa'iman hatta yakuna alaikum 12 khalifa kulluhum tajtami'u alaihi al-umma. Sai ai Ahlus sunna ba su da khalifofin nan guda 12. Ba haka suke faɗa ba? Sai ce su suke da shi. To yanzu ga Baba Bunu, Allah ya ƙara masa lafiya, limami ne a masallacin Umar bin Khattab. Duk wanda suke da alaƙa da masallacin, ran da bashi wanda bai zo ya hau kujerarsa ba, ba za a ce masa khalifan Baba Bunu ba. Ita ce ƙa'ida. To su yan Shi'a a haukarsu, mutum ko bai yi khalifanci ba, khalifa ne. To wannan kuma labari Annabi ya bare ce za a samu. Idan an samu, maganar Annabi ta zama gaskiya. In ba a samu ba, Annabi ya yi ne, kaga maganar sa da ya faɗa ta zama ba gaskiya ba. To akwai khalifofin nan. Khalifa na farko shine Abubakar Siddiq, na biyu Umar bin Khattab, na uku shine Usman bin Affan, na huɗu Ali, Sayyidina Ali, na biyar shine al-Imam Hassan, na shida sai Muawiya, na bakwai sai khilafati Yazid bin Muawiya, wanda malamai sun yi saɓani cewa Annabi ya ce kulluhum tastami'u alaihi al-umma, shi kuma an yi saɓani. To daga nan wasu ka ce wani yana ciki. Idan dan Shi'a ya ce maka ya aka yi saɓani, ka koma ka ce masa ai sabanin da ke cikin naku ya fi nan. Dan a nan mutum da ya kai saɓani a kansu, su kuma sun yi saɓani akan Musa bin Jafar. Daga nan aka samu Ismailiyya, suka ɗauka suka ce wannan ne imami, wa'annan suka ce wannan ne imami. Kuma idan Allah ne ya naɗa, ya aka saba a cikin ku? Sannan akwai Marwan bin al-Hakam, sannan akwai Walid bin Abdul Malik, Suleiman bin Abdul Malik, sannan sai Hisham bin Abdul Malik, sannan sai Umar bin Abdul Aziz. Wayannan su ne khalifofi guda 12. Na faɗi wannan ne saboda da yawa suna wa mutanen mu tsiye, su ce ka kawo ina khalifofin guda 12 suke. In kuma ka ga dama kana iya ƙarawa, mutum yana iya koma littafin As-Sawa'iq al-Muhriqa fi Raddi ala Ahli al-Bid'ah wa Zandaqa na ainihin wato Ibn Hajar al-Haythami, ba Ibn Hajar al-Asqalani ba. Muna da al-Haythami da akwai al-Haythami. To wayannan su ne. To abu na biyu, ‘yan Shi'a suna kallon duk wani ahalus sunna a matsayin nawasibi, a matsayin maƙiyin Ahlul Baiti. Ku duba ku ga daga cikin abin da suke jefin Ibnu Taymiyya da shi, suna ce masa nawasi. Ya fa rubuta littafi Huququ Ahlul Baiti Bayna Sunnati wal Bid'ah, ya rubuta. Akwai bambanci idan ana so a gane aqidarka, ba littafin da kai ma wani raddi za a koma ba, littafin da ka rubuta a matsayin aqidarka shi za a koma. Ibn Taymiyya yana da littafi Al-Aqidatul Wasitiyya da ya rubuta. Wannan littafi ne aka zo yi mai tambaya, daga azahar zuwa la'asar ya rubuta littafin. To shine yake faɗa, ya ce wa yatabarra'una min tariqir rawafidi, ahli sunna sun barranta da hanyar rawafid, alladhina yubghiduna as-sahaba wa yasubbunahum, wanda suke kin sahabbai suna zagin su. Yace ba mu ba su. Sannan wa tariqatin nawasibi, mun barranta da hanyar nawasib, alladhina yu'zuna ahlal baiti biqawlin aw amalin, Wanda suke cutar da Ahlul Baiti da magana ko aiki. Ta sai su je sai su ɗauko cikin Minhajus Sunna, sai ce ai Ibn Taymiyyah ya ce kaza. Sun manta cewa Minhajus Sunna littafi ne na raddi. Shi kuma akwai abin da in kana faɗawa abokin tattaunawarka a babin ilzami, ba a lizumta maka shi a ce aƙidar ka ce. Kana tattaunawa da mutumin da ya ce maka Annabi Isa ɗan Allah ne, sai ka ce mai dalili? Sai ce saboda an haifi Annabi Isa da uwa babu me. Sai ka ce to ai in wannan ita ne dalili, ba Annabi Isa ba ne cancanta ya zama ɗan Allah, Annabi Adamu ne, don shi babu uwa babu me. A lokacin da kake faɗa wannan, ai ba kana faɗa ba ne a matsayin Annabi Adamu ɗanwa ɗan Allah ne, a babi ne na kana abokin ga tattaunawa ka ilzami da wani abu. Wanda ya zo ya ɗauko ya ce a'a, aƙidar ka ne ka ce Annabi Adamu ɗan Allah ne, wannan baƙin azzalimi ne ko baƙin jahili. To irin abin da suka dinga wa Ibnu Taymiyya kenan, har wani ya fitar da littafi wa Akhta Ibnu Taymiyya, kurakuran Ibnu Taymiyya. Ana nuna lokaci yayi. Sannan akwai ibahati dima'i ahli sunna, shine na uku, halatta jinin ahli sunna. Yanzu a Iraki kuna kallon yanzu yadda Saddam da ya mutu yanzu. Yanzu wallahi akwai 'yan shi'a da na gani wani mutum wanda yake makiyin Saddam ɗin lamba ta ɗaya ɗan shi'a ne, sai ga shi yanzu sun fito suna cewa na ataziru ilaika ya Aba Udai, muna neman uzuri ka yafe mana. Sun ce ko da suka saba da Saddam a aƙida, bai siyar da mutuncinsu na Laraba ba. A ɗauko maka hoton sojojin Iraki lokacin da Saddam yana nan da yanzu. Yanzu ashabul mu'ammamin sun shigo sun siyar da Iraki da mutuncin Iraki. Saddam Hussein ya mutu, da ya mutu binciken da suka yi, bai ajiye ko sisi a waje ba, sannan bai ajiye gida ko ɗaya ba da sunan shi. Duk abin da ya bari da sunan gwamnati ya bar shi, ba da sunan shi ba. Sun gane cewa bai cuce su ba, bai zalunci ƙasar ba. Wanda suke bibiyar tashar Safa, an yi lokacin da zaka ga an kamo mace an kashe ta. Mai laifin da ta yi? Wallahi wata kawai saboda sunanta Aisha ko Hafsa. Yanzu binciken da aka yi a Tehran, babban birnin Iran, kamar capital city a Najeriya Abuja, a duk capital city na Iran ahlus sunna ba su da masallaci ko ɗaya. Ba a yadda su gina masallaci ba, a daidai lokacin da Yahudu suna da gurin ibadansu, Kiristoci suna da gurin ibadansu. Saboda haka ahlus sunna ba su da abokin gaba a duniya lamba ta ɗaya irin 'yan Shi'a, babu. Sannan halatta dukiyar ahlus sunna. Wannan duka wannan magana nake faɗa maka, inda da lokaci zan dinga kawo maka sun faɗa a littafi kaza, ga shafi ga dalili. Sannan najasata ahlus sunnati inda Shi'a, duk ɗan Shi'a yana kallon ahlus sunna a matsayin najasa ne, najasa, ko ka sani ko baka sani ba. Sannan tahrimu amal inda ahlus sunnati illa taqiyatan, haram ne ɗan Shi'a ya aiki wajen ahlus sunna sai dai in taqiya za ka yi. Shi yasa zaka ga za ku yi mu'amala da mutum tsawon lokaci ba za ka gane ɗan Shi'a ba. Haka ne ko? Haka ne. Sannan abu na bakwai, la'anihim mauta ahli sunnati inda huduri jana'irihim. Idan ɗan Shi'a ya zo kan gawar ahli sunna ya tsaya, wallahi kakka ɗauka addu'a kirki yake masa, addu'a yake ta Allah ya tsine mai albarka, Allah ya jibga ma azaba. Abin da yake kenan. Wallahi wannan duka maganganu ne yana nan a littattafansu da reference da komai, da lokaci sai in kawo in baka gurin in ce sun faɗa a littafi kaza gashi, har ma cewa idan ka zo ka tsaya kan gawan ahli sunna ga abin da zaka karanta. Sanan salatu taqiyya li khida'i ahli sunna. In kaga dan Shi'a yana zuwa masallacin ku, ko dai yana zuwa ne taqiyya dan ya ribanci wasu, ko akwai asamin din da ya zo. Malam Musa Sahabi, ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani na Zaria, abin nan da aka yi public hearing a Kaduna, lokacin da ya zo gabatar da bayanin abin da ya faru a Zaria, sojoji sun yarda cewa irin abin da aka mai, in ba mutumin da ya san ta'addanci ba, ba wanda zai yi wannan. Kaman haka ba, ya zo yana karatu a masallaci, an turo wasu sun zauna a gaba haka.
Kuma da makamai. Sannan duk inda wani gulab yake, sai aka sa wani ya tsaya daidai santa da cikin masallaci da waje. Yana cikin karatu kawai wani ya tashi ya fara bige gulab guda, su ma can kowace kuwa ya tashi ya bibbige gulab. Shikenan, duhu kafin ka ce mai an yau kan shi. Abinda suka so shine su kashe shi a rana. Har yanzu hoton yana nan da aka daba Malam Musa Sahabi wuka, tun daga kansa, rigarsa har ƙasa sai da ta jiga da jini sharkaf, yadda kasan ruwa aka kwara mai a jiki. Shine sojoji da suka taka ce, to wannan ba mutumin da ya san harkar ta'addanci ba, ba wanda zai iya wannan tsarin. Haka suke. To kuma tare da haka wasu baƙaƙen azzalumi 'yan son zuciya kullum mu suke zargi, mu ne 'yan ta'adda, mu ne 'yan ta'adda, haka suke zargi. To da haka wani ya zo masallacin mu mu yi mana wannan ba ta'addanci ba ne, shi ya yi daidai ya haka. Tare da mu ba ma yin haka. In ka ga wani ya je haka, to ya saba makarantar mu ne ya je haka. Sannan halaccin yin giba ga ahli sunna, tare da Allah ya ce wala yatabbadukum ba'dan, da ma sun dai kai dan shi'a ne to shi giba ka ba komai ba ne. Ga hadisi nan an dawo da bin Sirhan cikin Usulul Kafi, ya halatta ka ƙirƙiri ƙarya ka yi ma ɗan sunna a gurinsu, in dai ƙaryar za ta sa ka ruguza abin da yake kai na dalili. Shi yasa kullum nake faɗa wa mutanenmu, na ce ko kun saba a aƙida, kakka kuskura ka wa mutum ƙarya. Ai yana cikin abin da yasa ko ga har yanzu an kasa kai ma ƙasa. Mafi yawancin abokan tattaunawar mu ƙarya suke mana. Abinda ba aƙida mu bace su ce namu ne, abinda mun faɗa ba su ce mun yi me mun faɗa. To kakkai kakkai ƙarya suna yin wannan. Wannan daga hatta tambaye da aka yi babban malamin su Hu'i akan wannan matsalar a cikin littafin shi Sharaɗin Najat, ya ba da amsa akan wannan. Da lokaci da na karanto. An tambaye shi hal yajuzul kadhibu alal mubtai aw marujid dalali, ya halatta a wajen su wai dan shi'a ne wai zai kalla ahli sunna, wai ahli sunna shine dan bid'a a gurin su, tilka idan ismatun me nisa. Sannan abu na 10, addini na gaskiya shine saba ma abin da ahli sunna suke kai. Da abin da ka sani a musulunci to sabaninsa shine me? Shine shi'anci. Kaga idan za mu yi alola, mu mu wanke kafa, su kuma su yi me? Su yi shafa. Yanzu cikin wanda suke bibiyar karatuttuka na hadda wata alola da nuna sunanta wudu'ul iltimasi. Ita wannan wudu'ul iltimasi din, in ka zo kawai in an ajiye ruwa a kwangiri, fuskar ka za ka tsoma. Idan ka tsoma fuskar ka, hannunka sai ka sashi a cikin kwangirin kawai, sai ka fito da shi, sai ka shafa ƙafa, shi kenan ka gama. Shi ne wudu'ul iltimasi, haka suke ce mata. Sannan abu na 11 shine jawazul qasmil bil yamin al mughallaza, halaccin yin rantsuwa da Allah ta ƙarya, kuma rantsuwar ma mughallaza, dan yaudarar ahli sunna. Ya halatta su yi haka. Wannan duk magana nake faɗa ba, akwai abubuwa da suka tabbatar a littattafansu cewa haka yake. Dan Allah, nawa ne mutum zai je neman aure a ce kai dan shi'a ne, ya rantse da Allah ya ce ƙarya aka mai, shi ba dan shi'a ba ne. Ban sani ba a nan ko yana faruwa, amma a wasu guraren ya faru. Wani ma wajen rantsuwan su ya ja maddi ya ce billahi allazi la ilaha illa, shi ba dan shi'a ba ne. Sai an zo an bashi auren ƴan mutane. Akwai wanda fa da ya so yaudarar wata yarinya, da shi ake haɗuwa a ta zagin mutane. In ya tashi sai ya siya mata kasa ɗin su Malam Abubakar Giro, su Malam Kabiru Gombe, sai kai mata. Kaga yayi da bashin ɗinta. Wallahi sai da aka auren ta gana shi ɗin shi'a ne, ashe ɗan shi'a ne. To duk aƙidar da ka ga mai ita yana ɓoyewa, bai yadda da ita ba ne. Ni yanzu yarka ko ta gwal ce, in na je neman ta, ni ɗan izala ne, in za ka bani ka bani, in ba za ka bani ba ka riƙi. Amma wai saboda kai in ɓoye aƙida ta, a wallahi baka isa ba. Yasa ko tafiya nake a hanya da ɗan agaji za ka gani, kana gani na kasan ɗan izala ne, ko tambaya ba. Saboda haka abubuwan suna da yawa.
Gashi ana nuna mun cewa lokaci yayi, zan yi ƙoƙari in tsaya nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Malamanmu da shugabanninmu na wannan gari da suke ba mu gudunmawa da lokutan su, Allah ya saka musu da alheri. Wannan jiha ta Borno, muna roƙon Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah kuma ka taimaki shugabanninta. Wayannan fitintunin mun san san da suka fara, Allah ka nuna mana ƙarshen wayannan fitintunu. Da haka zan tsaya a nan. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.